Imam Ali ya gamu da abubuwa iri-iri malam. Ya gamu da halaye da rayuwa wanda sai wato abin kasan ya samu wurasa shugaba. Irin abin da ya yi aron gama da shi malam. Ya gamu da ƙalubale a rayuwarsa iri-iri. Ka duba ta hakimin da aka yi malam. Su fa wa'annan khawarijawan fa su suka ce da lokacin da su 'yan Sham suka ɗaɗɗaga ƙur'anai, aka ɗaɗɗaga ƙur'anai ana cewa la hukuma illa lillah. Imamu Ali ya ce kar ku yadda da abin da suke faɗa, ku ci gaba da yaƙarsu. Sai suka ce da Imamu dole a yadda da hukuncin Allah. Ya za a ɗaga ƙur'ani a ce a zo ƙur'ani ya hukunci ka ce ba haka ba? Sai ce shikenan a tsaya a yi hukuncin. Kuma wai ana tsayawa kuma can ‘yan kwanaki sai suka dawo suka ce don me isa ka yadda ka ce a yi hukunci da ƙur'anin nan? Nan fa suka ware fa suka ware waƙalla mutum 12,000 suka je suka zauna a wani gucewa yanzu abokin gabansu Imamu Ali ne kurum. To can kuma sai ga waɗansu sun fito, ai dama asali kai ne annabi ma dama. Ya sha wahala malam. Shaddun nas bala'an al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu. Kuma ya suka dawo su waɗannan suna cewa kai ne asali dama kai ne annabi. Da mala'ika Jibril ya zo kawo wahayi sai ya kasa gane gunwa ma aka aiko shi. Sai ya tafi ya gun shugaba ya kai masa sako. Kaji nasu ya dinga fama da su. Can yana zaune sai ga a yayi sallah malam sai ga waɗansu a bakin ƙofa. Ke mu ma jama'a ka ne yanzu mu kuma ba wani abu muke cewa ba an tarabbuna kai ne ubangijinmu. Malam wannan bawan Allah ya sha tashin hankali a duniya malam. Amma saboda ƙarfin murasa malam da isamu haka kafafuwansa ba su rawa ba. Haka ina tafi akan lamarin shugaba. Nan ne zaka ji su Imamu Ali suna cewa yadda suka samu irfani gurin annabi, in an fito da jahannama sun ganta tsoronsu da Allah ma ba zai karu ba. In an fito da aljannar iya yadda suke dai daga nan iya inda za su tsaya kenan nan.